Wasu rahotanni daga ƙaramar hukumar Faskari na nuni da yadda aka yi zaman sasanci da 'yan ta'adda.
Gaskiya ba mu maraba da shi.
Me yasa?
Kawai dai a rayuwa abinda muke da addu'a da abinda zai zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi. To amma idan har da gaske ita gwamnati ta kasa yakan wa'annan mutanen, to mun sai in ta kasa ne za ta shigo da sasanci. In ba kasa ba bai kamata a ce tun yanzu za a yi sasanci da mutanen.
Wasu mata masu zaman kansu a jihar Adamawa sun koka akan yadda kasuwancinsu ya ja baya sanadiyar janye tallafin man fetur.
Cire tallafin nan ya shafe mu domin harkoki yana gudana ne kamin nan ya zamanto kai maka wadata da kuɗi aljunka kamin nan ka zo mana.
Waɗannan su ne rahotanni da muke ɗauke da su a shirin Duniya Ina Labari. Muna kuma tafe da labarun duniya da na wasanni har ma da hasashen yanayi. Shirin Duniya Ina Labari na zo muku daga Alfijir Rediyo akan mita 91.5 da Legend FM da ke Daura akan mita 98.7. Haka kuma mai sauraro za ka iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet a www.alfijirradio.com da kuma shafukan sada zumuntar zamani Facebook, Twitter, YouTube da Instagram @AlfijirRadio. Sunana Muhammad Babangida, ni zan jagoranci gabatar da shirin. Madalla, bari mu fara da jin halin da duniya ke ciki.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaba Bola Tinubu ya isa birnin New York domin ya halarci taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Shugaban ya samu tarba daga ministan harkokin wajen ƙasar nan, Ambasada Yusuf Tuggar, da wakilin dindindin na Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, Farfesa Tijjani Muhammad Bande, da sauran jami'an gwamnati. Taken babban taron na bana shine sake gina amintaka da ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen duniya da kuma haɓaka yunƙurin tabbatar da muradun ƙarni. Tinubu zai kuma gabatar da jawabinsa na farko a ranar 19 ga watan Satumba. Shugaban zai kuma shiga tattaunawa daban-daban kan batutuwan da suka hada da ci gaba mai ɗorewa da rigakafin annoba da ayyukan sauyin yanayi da sake fasalin kuɗi na duniya a lokacin ziyarar tasa. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa da tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya, SERAP, ta kai ƙarar Shugaba Bola Tinubu kotu kan gazawarsa wajen hana tsofaffin gwamnonin da suke riƙe da muƙamin minista karɓar kuɗaɗen fansho na jihohi. Ƙungiyar SERAP dai na neman kotu ta tilastawa Tinubu ya umarci waɗannan tsofaffin gwamnonin da su daina karɓar irin waɗannan kuɗaɗe. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Lahadi, mataimakin shugaban ƙungiyar a Najeriya, Kolawole Oluwadare, ya ce ministocin da abin ya shafa su ne Nyesom Wike da Bello Matawalle da Adegboyega Oyetola. Sauran tsofaffin gwamnonin sun haɗa da Badaru Abubakar da David Umahi da Simon Lalong da Atiku Bagudu da kuma Ibrahim Gaidam. Jami'ai sun ce akalla ma'aikatan agaji uku 'yan Girka sun mutu a wani mummunan hatsarin mota lokacin da suke kan hanyar zuwa Benghazi na Libya domin isa birnin Derna da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita. Rahotanni sun ce wasu ƙarin mutum bakwai na cikin mawuyacin hali a asibiti. Jami'an ƙasar Girka sun ce suna bincike kan musabbabin hatsarin. A ɓangare guda, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman Abdullahi Bazli ya kai ziyara Derna, inda ya ce lamarin mai tayar da hankali ne ganin birnin ya ɗaiɗaice baki ɗaya. Ya ƙara da cewa gine-gine sun ruguje kuma ko ina aka juya gawarwaki ne yashi a ƙasa. Ana ci gaba da aikin ceto amma lamarin ba mai sauƙi ba ne, in ji shi. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Maryam Nasir Funtuwa.
Yanzu kuma sai rahotanni. Duk da shan alwashin da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Dikko Umar Radda ta yi na cewa ba za ta rungumi sulhu da 'yan ta'adda a mulkin Dikko Radda ba, wasu al'ummomi da ke yankin Faskari, Sabuwa da Ɗandume sun zauna da manyan 'yan bindiga, ciki har da Ado Aleru, wanda ya suna wajen kisa da garkuwa da mutane a yankin da kuma yankin Tsafe na jihar Zamfara. Duk da cewa zuwa yanzu ba mu samu cikakken bayani kan abin da ya wakana a zaman sulhun ba, fayafayen bidiyo da hotuna sun nuna 'yan bindigar ɗauke da makamai tare da Al'ummomin gari da jami'an tsaro, ciki har da sojoji, a wata makaranta a garin Fankama ta ƙaramar hukumar Faskari. Wakilinmu Abdulrahman Kabir Jani ya mana nazarin faifan bidiyon, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Hello, hello Sunusi, da Allah ina son kana ji, ka biyo bakin hanya duka ka gaya ma mutane cewa da Allah ga Fulani nan za su zo su wuce, ba ruwan kowa da su.
Wasu daga cikin muryoyin da za a iya jiyowa kenan a faifan bidiyon da ke yawo da ke nuna zaman sasancin da aka gudanar tsakanin 'yan ta'adda da mutanen gari.
An yi magana ne, yanzu za su zo wucewa kawai za su yi. Ka gane, abu bakin hanyar nan, kar wanda ya ce wani abu, ga su nan wucewa kawai za su yi.
To koya wannan zaman ya kasance? Ga wani mazaunin yankin da sasancin ya gudana.
Mutanen gari ba wanda zai iya gaya maka cewa ga yadda wannan abin ya taho, sai dai labarin da muke samu, an ce baki ne suka taho daga gwamnatin tarayya ƙarƙashin ofishin ministan tsaro ƙarami, suka zo suka samu sojoji da ke nan Faskari a Super Camp, suka yi magana da su a matsayin an turo su za a zo a zauna da bandit domin sasanci. Kamar da muke ji, an ce wakilai ne daga gwamnatin tarayya suka zo a yi wannan zama. Aka zo ga sojoji, ga 'yan ta'adda, ga kowa da kowa su.
To ko mutanen garin sun ji daɗin wannan zaman sasancin da yawa kana?
Gaskiya ba mu maraba da shi.
Me yasa?
Kawai dai a rayuwa abinda muke ta addu'a da abinda zai zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi. To amma idan har da gaske ita gwamnati ta kasa yakan wa'annan mutanen, domin sai in ta kasa ne za ta shigo da sasanci. In ba kasa ba, bai kamata a ce tun yanzu za a yi sasanci da mutanen nan ba. Mutanen da ke sata mutane, ga shi kuɗin fansa, su kashe mutane. Mutanen da ke da makamai irin na jami'an tsaron ƙasa, suke da uniform irin na jami'an tsaron ƙasa, kuma sai a ce su ne yau ba tare da an ce su kawo uniform ɗin nan ba, su kawo makaman nan, kuma sai a ce an zauna da su, an yi sasanci da su.
Kun samu labarin daba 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 da suka halarci zaman?
Eh, mun samu labarin wasu dabobi da suka.
Kamar suwa da suwa kuka samu labari?
An ce akwai dabar su Ado Aliyu, akwai dabar su wannan wani Yusuf Yalo, akwai dabar su wani ana ce mai Masume, an ce akwai dabar su Alhaji Baldi da dabar su Alhaji Kabiru da dabar su Alhaji Idi Mawangi.
Garuruwa musamman a jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina sun saba irin wannan zama da 'yan ta'adda domin samun mafita ta hanyar cimma yarjejeniya da nufin samun sauƙin matsalar. Sai dai a ra'ayi na su Comrade Abdullahi Yalwa, mai sharhi akan al'amuran tsaro, cewa wannan zaman sasanci zai iya cimma nasara in dai har an sanya gaskiya a ciki, duk da dai ya ce da wuya, domin gaskiya ba za ta sa mutum ya aikata abin da 'yan ta'addan suke yi ba.
Mai yiwa lokaci ana iya samun kwanciyar ƙura, musamman idan waɗanda ake sasancin da su suka saka wato gaskiya ko amana a ciki, wanda kuma abu ne mai wahala, don inda da suna da gaskiyan ko amanan ma, mai yiwa da ba su shiga irin ayyukan da suka shiga ba. Amma babu mamaki a samu tasirinsa, musamman ga irin waɗanda yanayi da halayya na zalunci waɗanda aka yi musu, musamman daga wurin waɗanda suke ganin cewa jami'an tsaro ne ko mahukunta, suka riƙa karɓe musu abin dukiyarsu ko kayan sana'ansu, ko aka riƙa musu sharri da kage. Mai yiwuwa dole ta sa suka shiga irin wannan hali. Yanzu an yi sasanci su, ana iya sasanci na hakika da ire-iren wa'annan ɗaiɗaiku, kuma sasanci da su zai taimaka wajen haɗa kai, mai yiwuwa a daƙile waɗanda su kuma ba su da niyya ko kuma su kuma ba su da wani hujja mai kama da irin wannan da ya sa suka shiga, tunda ka sani yadda 'yan ta'addan daji ke da dama, haka dalilan da ya saka su suka zama 'yan ta'adda yake da bambanci daga wato ƙungiya zuwa ƙungiya ko daga daba zuwa daba, kamar yadda suke ambatawa.
Idan za a iya tunawa dai, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sha nanata cewa ba zai yi sasanci da 'yan ta'addan ba, har sai dai in su 'yan ta'addan ne suka kawo kansu dalilin matsi da suke ji daga wajen jami'an tsaro.
Sun hito da dubara ta matsa mu lamba na attacks nan nan nan, dan dai mu ce ku zo a zauna. Ba a zama, ba a zama, ba a zama da ɗan ta'adda.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko sasancin zai haifar da ɗa mai ido, musamman duba da yadda 'yan ta'addan suke matsa kaimi wajen kai har-hare. Abdulrahman Kabir Jani, Alfijir Radio.
Alhaji Abubakar Ibrahim ya ce rashin kyakkyawan shugabanci ne ummul aba'isin yawan juyin mulki da ake samu a yammacin Afirka da ma nahiyar baki ɗaya. Abubakar, wanda tsohon soja ne kuma ɗaya daga cikin Dogarawan marigayi Janar Sani Abacha ya ce shugabanni a Afirka sun mayar da mulki tamkar gado, ta yadda sukan kwashe shekaru masu yawa kan karagar mulki tare da mayar da shi ga 'ya'yansu idan sun sauka. Tsohon jami'in sojin mai sharhi kan tsaro ya bayyana wa shirin Tambari na Alfijir cewa a Afirka ba mulkin dimokuraɗiyya ake ba, mulkin farar hula ne ake, ta yadda al'umma ba su gani a ƙasa.
A dukkanin ƙasashen da yanzu ake juyin mulki ɗin nan, za ga cewa ƙasashe ne wanda Faransa ta yi ma juyin mulki. Ita Faransa, mulkin mallaka da ta yi ma ƙasashen nan, akwai ƙasashe guda 14 a Afirka. Waɗannan ƙasashe guda 14 su ne ta yi masu mulkin mallaka, kuma har yanzu ɗin nan ta ce ta ba su 'yancin kai, amma 'yancin ba, in ka kalle shi da kyau za ka ga cewa ba 'yanci ba ne.
A ce 'yancin je kana yi ka ne?
Yawwa, saboda kowace ƙasa sai ta aje 50% na reserve nata da Faransa. Kuma dukkanin dukiyar da suke da shi ba su sai da ikon su sai da ma kowa sai da izinin su Faransa. Sai dai kuma sai da ma Faransa. Kuma yanzu ita Faransa kanta ita ke da reserve, the fourth largest reserve na gold a duniya. Ita kuma ba ta da rami ɗaya na arzikin gold wanda take da shi, ba ta da shi guda ɗaya.
Wato zinari da ta aje.
Arzikin gold ne na Nijar da na Mali da kuma na sauran ƙasashen da ta yi mulkin mallaka. To mu dawo da maganar ka na Congo.
Na'am.
Ita Congo wata ƙasa ce a Afirka wadda Allah ya yi mata, a duniya ma babu ƙasa ta duniya wadda Allah ya yi ma arziki irin Congo. Ita Congo babu irin ma'adanin da ba a buƙata a duniya wanda babu shi a Congo sai kawai man fetur. Akwai ma'adanai guda biyu waɗanda suka yi fice a duniya waɗanda Allah ya aje ma Congo. Ana kiran ɗaya coltan, ana kiran ɗaya cobalt.
Na'am.
Coltan ɗin nan a dukkanin industries masu yin iPhone, iPad, televisions, Nintendos, printers, jet engines, dukkan anything electronic ba zai yiwu ba sai da sinadarin coltan a tare da shi. Sannan kuma Allah ya aje wannan coltan ɗin at 70% a duk duniya, ba inda yake at 70% sai a Congo. Shi yasa an samu wani rahoto a 2010 daga United Nations wanda ta indicting ɗin multinational companies, ta kira su cewa su ne injin na conflict, suke ruruta wutar tashin hankali a Congo. To Congo ɗin nan kuma tana da abin da ake ce mashi cobalt. Shi cobalt saboda wani abu ne wanda shi ma sinadari ne, shi ma Allah ba inda ya aje shi da yawa kamar Congo. Cobalt ɗin nan shi kuma masu amfani da shi su ne aerospace, military da defense industries na duniya suke amfani da shi.
Kamfanonin tsaro.
Kamfanonin aerospace, dukkanin wannan shiga sararin samaniya ɗin nan sai da cobalt ake yin shi.
Alhaji, akwai ƙungiyoyi irin su ECOWAS da AU waɗanda an kafa su ne domin kula da Afirka. Kana ganin irin waɗannan ƙungiyoyi wace rawa za su taka wajen magance juyin mulki a Afirka?
Alhamdulillahi, kaga kamar ECOWAS da AU, dukkaninsu shugabannin ƙasashen nan su ne members, kuma su ne suke tattaunawa akan Afirka. Kamar ita ECOWAS ma an yi ta ne domin ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa na Afirka.
Na'am.
To amma a yanzu ɗin nan har ta fara shiga cikin siyasa ta Afirka.
Dama ana ganin an kafa ta don raya tattalin arziki, sai kuma ta yi wani sashe na soji. Shin dama za ta iya haɗa abubuwa da yawa ta yi?
Eh, ta taɓa yi ne a tarihi. A lokacin mulkin soja na Janar Ibrahim Babangida a nan Najeriya, aka yi ƙungiyar da aka kira ECOMOG, wanda suka tafi Liberia suka tabbatar da zaman lafiya na Liberia, wanda ake kira peacekeeping.
Na'am.
Wanda kuma ko ita America ba taɓa yin irin wannan peacekeeping ba. To kullum akwai waɗansu abubuwa da ake lura. ECOWAS ɗin nan da EU, shugabannin nan da suke cikin wannan ƙungiyoyi guda biyu suna da ruhin Afirka a tare da su? Suna son Afirkan da gaske? Suna son Afirka? Abin tambaya ne. Sannan kuma su tambayi kansu role nasu a cikin siyasa ta Afirka. Ƙara su defining nashi, su san iyakarsu, su ma kansu iyaka. Amma dai a tarihin juyin mulkin Najeriya, in ka kalla duk abin da ya jawo juyin mulki wanda aka yi tun daga na 1966 har ya zuwa wanda aka yi na Shonekan, ina ga shine last juyin mulki da aka yi. To dukkan su za ka ga cewa rashin kyautata ma al'umma shi ya kawo soja. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma su 'yan siyasa ɗin da kansu su za su je su gayyato soja. A kwana-kwanan nan ma akwai wani abin da ya faru, akwai wata jarida ta ɗauka a nan Najeriya cewa soja da ya under pressure. Da aka tambaye su daga baya sai suka ce, "Ha, ba mu under pressure," amma kuma su suka faɗi. Under pressure from who? Daga wa suka samu pressure? Daga 'yan siyasa. Akwai masu ce masu, "Kai kai, ku zo, ku zo ku cece mu, ku zo ku cece mu." To ana samun wannan.
Duk yawanci 'yan siyasa suna zuwa su roƙi soja ku taho. Soja baya zuwa ya ce zai ɗauki mulki idan ba ya samu goyon bayan waɗanda suka ba shi ɗaukan nauyin yin kuɗi.
Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe raɗin juyin mulki a ƙasar Congo, bayan juyin mulkin da soji suka yi a ƙasashen Nijar, Gabon, Mali da Burkina Faso, wanda ake ganin ya fara zama ruwan dare a nahiyar da ke ƙoƙarin ganin dimokuraɗiyya ta zauna da kafafunta. Mai sauraro, shirin Duniya Ina Labari kuke sauraro daga Alfijir Rediyo Katsina da Legend FM Daura. Nan gaba kaɗan muna ɗauke da rahoto akan harkokin wasanni. To madalla. Ana ci gaba da samun mutanen da ke kokawa kan yadda cire tallafin man fetur ya yi mummunar tasiri akan sana'o'insu. Kuma a wannan karon mata masu zaman kansu ne a jihar Adamawa suka ce kasuwa ta ja baya. A cikin wannan rahoto da wakilinmu Tasi'u Hassan ya haɗa muna, matan sun nemi gwamnati ta tallafa musu da abinci da sauran kayayyaki don rage wahalar da cire man fetur ɗin ya haifar musu. Ga dai rahoton nasa.
Mata masu zaman kansu da wasu ke kira karuwai wani ɓangare ne na al'umma da ke gudanar da harkokinsu a cikin al'umma, kuma akwai mutane da dama da ke morar wannan harka tasu. Saboda yadda wasu mutane ke amfana da harkokin mata masu zaman kan nasu ne, yasa suke da wuraren zama na musamman a kowace jiha a faɗin ƙasar nan, kamar da yadda sauran masu sana'o'i ke da wuraren zamansu. Sai dai duk da yadda gwamnati ke karɓan haraji a wuraren da waɗannan mata ke zama, da kuma morar harkar su da wasu ke yi, hakan bai sa ana lissafi da su ba, kuma su ma ba su cika magana ba, wataƙila saboda yanayin sana'ar tasu. Babu shakka, halin kunci da aka shiga sakamakon cire tallafin man fetur ya shafi kowane ɓangare na rayuwa, domin kusan duk inda ka shiga sai dai ka ji mutane na wayyo Allah na, kuma cikin masu wannan wayyo ɗin akwai mata masu zaman kansu.
Kamar ma zan ce za mu fi wa'annan da suke zirga-zirga a kan hanya damuwa, saboda sai sun samu kamin nan su zo su bamu. Kaga kenan mu ne abun ma zai fi mana zafi.
Wannan wata mata mai zaman kanta ce take shaida min halin da cire tallafin man fetur ya jefa su a lokacin da na ziyarci wani wuri da ake kira Madam State, ɗaya daga cikin matattarar mata masu zaman kansu a Yola. Da magariba ne dai na shiga wannan wuri da tunanin cewa zan samu waɗanda zan tattauna da su da yawa. Sai dai kash, ban yi sa'a ba, domin na tarsa ɗakuna da dama a kulle, wanda daga baya na fahimci cewa rashin kasuwa ne ya sa masu zaman ɗakunan suka yi ƙaura. Sai dai Hausawa sun ce ba a rasa nono a riga, kuma hakan aka yi, domin na samu wasu da har yanzu suke wajen, inda da dama daga cikinsu suka shaida mun cewa rayuwa ta musu ƙullin minti tun bayan cire tallafin man fetur. Da dama daga cikinsu sun ƙi naɗi muryarsu, amma ɗaya daga cikin shugabanninsu na wannan waje, wato Ciya Lady, wadda na baiwa suna Sha'awa, ta amince na naɗi muryarta, kuma ga yadda hirarmu da ita ta kasance.
Cire tallafin nan ya shafe mu domin harkoki yana gudana ne kamin nan ya zamanto kai maka wadata da kuɗi aljunka kamin nan ka zo mana. To kai da baka wadata da kuɗi aljihunka ba, baka samu abun da ka ciwa cikinka ya koshi, wale ka zo inda mace take wai zaman kanta. Kaga babu, abun ya shafe mu. Wani lokaci a nan dai kamar ma zan ce za mu fi wa'annan da suke zirga-zirga a kan hanya damuwa, saboda sai sun samu kamin nan su zo su bamu. Kaga kenan mu ne abun ma zai fi mana zafi, domin muna jira daga aljihunku ne, idan kun samu ku zo ku bamu. To kun can ba ku samu ba, ba ku samu kun ci kun koshi ba, ba ku samu kun sa aljihunku ba, ba za ku saurari inda muke ba. Mu kuma gari da nisa inda muke nan yanzu, wata kan ma in ka ce koma gida, ba ta da kuɗin motan da za ta koma gida. Wasu a nan inda kake ganin mafi kake ganin ɗakunan nan ba mutane, wasu wata ta samu ta gudu ne da kuɗin masu gida, ba don komai kuma sakamakon ba ta samu kuɗin da za ta biya wannan ɗaki ba, ko ta samu ta wadata ta biya masu ɗaki ba, sai ta gudu ta bar manajoji da wahalan haka. To ka gani cire tallafin da aka yi nan har ga Allah ya shafi kowa, ya shafe mu mu ma'ana.
Kenan yawan misali irin yawan kwastomomi mutane masu zuwa ya ragu kenan.
Haba, ma magana kake yi ya ragu ne ko kuma in ce maka babu. Kawai dai anan fa ana zaune ne kawai. Ana zaune ne, su manajojin ma suna mana haƙuri ne kawai, tunda su ma suna tausayin mu, suna ga halin da ake ciki. Maganan zuwa kam shiru ne, yadda kake jin shiru kam shiru ne kawai, ana haƙuri ne kawai sai abun da Allah ya yi da mu.
To gwamnatin jihar Adamawa ta kafa kwamiti na raba kayan tallafi wa al'umma.
Shin menene kiran ku ga wannan kwamiti?
Gwamnati dai hakika abun da ta yi nan yayi daidai, Allah ya taimaka game da hakan nan, amma mu din anan ya kamata a dube mu. Menene a dube mu kuma mu nan wallahi wata dai ta fita yawon nan fa ba komai bane ya fidda ita, wahala ne kawai. Iyaye ba abinci, ke kin girma kin kai a yi miki wani abu a canja miki manki da kannenki babu hanya, abincin ma bai wadatu a gida ba, balle uban ke ce ya canja miki sutura tare da yara kanana. Yara kananan ma basu samu ba, suna jira gurin uban ma babu. Ka gani inda za a yi taimako mu dan ne ya kamata a taimaka mana, ko da a ce kuɗi ne, ko da a ce wani abu ne za a bamu dai watakila zai taimake mu, mu je mu ce kai wannan abun inda dai haka ne mun samu abun da ya kamata, wanda mu je gida mu je mu yi wani sana'a. Tunda wannan abun da kowa ya san ba abu mai kyau ba, wanda Allah ne ya hana shi ya harata shi kawai dai ya za ka yi ne kawai hakan ta faru. Amma in dai an dube mu har ga Allah da mun gode wa Allah.
Tattaunawarmu da Sha'awa kenan, ɗaya daga cikin shugabannin mata masu zaman kansu da ke zama a Madam State da ke Yola, kan halin da suke ciki. Sauran matan da na tattauna da su da basu yarda na naɗi muryarsu ba, sun tunatar da gwamnati cewa ya fa kamata a waiwaye su, inda suka ce su ma 'yan ƙasa ne, don haka suna da hakki a kan ita gwamnatin. A lokuta da dama dai, akan samu irin wannan mata da ke komawa gidajensu idan suka samu tallafi, kuma kamar yadda ita Ciya Lady da wasu matan da dama suka bayyana, a shirye suke su koma gaban iyayensu da zarar sun samu tudun dafawa. Ƙarshen rahoton kenan, ni ne Tasi'u Hassan.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu leƙa teburin wasanni.
Ministan wasanni a Najeriya, Sanato John Ona Eno, ya yi bayani akan gayyatan da ya yi ma mamallaka kungiyoyi tare da alƙalan wasa domin tattaunawa gabanin gasar Nigerian Premier na shekarar 2023 zuwa 2024. Ya bayyana cewa wannan tattaunawa na gaggawa da mamallaka ƙungiya tare da alƙalan wasa ya yi shi ne, ya yi kiran ne domin kawo daidaito da ci gaba a harkan wasanni wanda dukkansu suna da mahimmanci a hidimar wasanni ta Najeriya. Ya bayyana cewa alƙalan wasa suna taka rawar gani sosai ganin ci gaban gasar Nigerian Premier League da ƙara mutuncinta. Idan ba manta ba, alƙalan wasan Najeriya ba a gayyace su ba a cikin wa'inda za su jagoranci alƙalancin gasa na ƙasashen Afirka shekarar 2024. Ya ƙara da cewa yana fatan cewa ƙarshen wannan tattaunawa da za su yi da su kansu alƙalan wasa da mamallaka ƙungiyoyi zai haifar da ɗa mai ido, wadda shi ministan wasanni na Nigeria, Sanata John Eno. Rahotanni suna nuni da cewa tsaikon da aka samu na fara gasar Nigerian Premier League yana da nasaba ne domin duba su wane ne da su kasance da su nuna gasar Nigerian Premier League kai tsaye a talabijin. Wasu suna bayyana cewa suna so a ba ma talabijin Super Sport da ke ƙasar Afirka ta Kudu, wadda ana da shaidar kwarewarsu akan wannan fage ta wasanni na nuna wasa kai tsaye, yayin da wani sashi na daban kuma suka bayyana cewa suna so a ba ma sashin wato StarTimes TV domin su watsa wannan wasa da za a fafata kai tsayen, wadda hakan ya jawo jinkiri na rashin fara fafatawa a gasar Nigerian Premier League. A jihar Katsina kuwa, 'yan jaridu sun shirya tsab domin tafiya Delta, birnin Asaba, wajen kawo ga al'ummar jihar Katsina labarai da ya shafi tawagar 'yan wasa na jihar Katsina wadda za su fafata a gasar na National Youth Games da 'yan jihar Katsina za su kasance a can. Idan ba manta ba, tawagar 'yan wasan Katsina na wasanni daban-daban a shekarar 2022 sun samu babban nasara wanda suka dawo da kyaututtuka guda 16. Rabon da su samu wannan kyaututtukan tun shekarar 2011, wanda ba su taɓa samun irin wannan kyaututtuka ba, yayin da al'umman jihar Katsina suke fatan cewa kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu akan wannan tafiya da za su yi na gasar matasa da motsa jiki a Asaba, Delta. 'Yan wasan ƙasar Morocco sun bayyana cewa za su ba da jinin su kyauta bayan girgizan ƙasa da ya faru a ƙasar, wanda rayuka 2,000 suka salwanta sabila da girgizan ƙasar da ya faru. Hakan yasa aka dakatar da wasan su na neman gurbin zuwa gasar cin kofin ƙwallon gaba ta nahiyar Afirka wanda za su fafata da ƙasar Liberia a ranar Asabar ɗin da ta gudana. A nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna tana fuskantar hukunci mai tsanani bayan wato magoya bayan da suka dinga ihun "Greenwood died", wato suna nufin dan wasan nan da ya zo rance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya mutu, wanda hakan babbar cin mutunci ne da suke yi ga wannan dan wasa a wasan da ƙungiyar ƙwallon ta Getafe ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, yayin da suka yi nasara da ci 3-2, duk da cewa sun samu katin kora wato red card. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kafa tarihin da Bashi da amfani a gare ta, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din daban da ta samu ƙwallaye da yawa a raganta tun shekarar 1979, wadda Manchester United a yanzu haka ta samu ƙwallaye guda 10 rus a ragarta a wasanta na mako na biyar da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Hove Albion. Ai nasara a gidanta ne da ci 3-1. Wannan nasara iya ɗaya daga cikin shi ma nasara da Manchester United bata ji da daɗin shi ba, wadda a wasanni biyar ta yi rashin nasara akan wasa uku, ta yi nasara akan wasa biyu. 'Yan wasan da suka jefa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din a lokacin da suke fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ta Brighton din a gidansu, akwai tsohon ɗan wasanta Danny Welbeck, he Pascal Gross, da yanda ɗan wasan nan João Pedro ya jefa ƙwallo na uku a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tarihin da Manchester ta kafa, ba a taɓa samun ƙungiyar da bata cikin shahararrun kungiyoyi guda shida a gasar Premier ta ƙasar Ingila ba, yayin da Manchester United ƙungiyar ƙwallon ta Brighton ɗin ta yi nasara a kansu har su huɗu. A yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana mataki na 13 ne a gasar Premier ta ƙasar Ingila, ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ɗin tana mataki na huɗu da maki 12. Idan muka koma ga hadarar kasuwancin 'yan wasa kuwa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ɗan ƙasar Scotland, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ayyana cewa tana ganin zai iya mai gurbin ɗan wasan nan idan har bata same shi ba, wato João Palhinha da ta matsa tana neman shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a watan Janairu. Ta ayyana cewa idan har ɗan wasan bai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich, wato da ta ɗauki ɗan wasan Manchester United Scott McTominay. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta dage tana so ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, jagoran 'yan wasanta mai suna Reece James mai shekara 23 da haihuwa. Dan wasan da har yanzu yana da kwantiragi zuwa shekarar 2028. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta hakikance tana buƙatar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ɗan ƙasar Sweden mai suna Alexander Isak mai shekara 33 da haihuwa domin ya maye gurbin ɗan wasan nan Robert Lewandowski mai shekara 35 da haihuwa. Aston Villa ta haɗe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Barcelona kan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Athletic Bilbao mai shekara 21 da haihuwa ɗan ƙasar Spaniya Nico Williams domin ya zo ga ƙungiyar a ƙarshen kaka wasa mai zuwa. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Imrana Yakubu Galaje, Alfijir Radio.
An gaishe ka Imran Yakubu Galaje, yanzu kuma sai rahoto kan hasashen yanayi.
Hasashen yanayi na ranar Talata 19 ga watan Satumba shekara ta 2023. Garin Katsina zai kasance da maki 32 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 22 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hasken rana da tsawa. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 28 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 13 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 49. Gizagizai za su rufe kashi 49 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 98 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:19 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6:28 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 9. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 9:41 na safe, ya ɓace da misalin ƙarfe 9:26 na dare. Garin Daura kuwa zai kasance da maki 32 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 21 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hasken rana. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 28 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 11 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 47. Gizagizai za su rufe kashi 73 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 83 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:17 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6:26 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 9. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 9:39 na safe, ya ɓace da misalin ƙarfe 9:24 na dare. Garin Funtuwa kuwa zai kasance da maki 30 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 20 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hasken rana da tsawa. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 26 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 13 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 42. Gizagizai za su rufe kashi 53 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 68 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:20 Na safe, ya faɗi da misalin ƙarfe 6:29 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 9. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 9:40 na safe, ya ɓace da misalin ƙarfe 9:29 na dare. To a sani dai wannan hasashe ne kawai, komai zai iya sauyawa cikin hukuncin Ubangiji. Hafsat Mustapha Ɗan Talla, Alfijir Radio.
To da wannan ne shirin na Duniya Ina Labari na wannan lokaci ya kammala. Yanzu a madadin wanda ya shirya, Abraman Kabir Jani, Alfijir Radio da Legend FM Daura da suka kawo muku. Ni Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri.